Mutum ne yana ƙiyamun laili, wato sai ya sujjada, sai ya shagalta da yin addu'o'i cikin sujjada har alfijir ya fito ba tare da ya abin nan ba, sai da ya taso ya ce, malam, me hukuncin ƙiyamun lailin sa tun da lokacin?
To, wannan wani irin wali ne? Kana sujjada har alfijir ya fito, har rana da fito ya ce ko? Har alfijir ya fito? Ok, to kenan wannan kan da sauƙi. Na ɗauka ko wani babban wali ne har rana ta fito bai san ta fito ba. Kila saura minti 1 alfijir ya fito sai sujjada ya kama addu'o'i ko? Kaga wannan zai yiwu ai ko minti 2 ko 5. Wannan ba matsala ai, ya riga fara sallarsa kafin alfijir ya fito, ya ƙare sabon alfijir ya fito, ai duk ya laili ne. Kaman ka fara la'asar ne kai raka'a ɗaya sai rana ta faɗi ka ƙarisa ta, kai ta kan lokacin ta ne. So da haka shi ma wannan haka ne. Amma dai idan ka san alfijir din zai fito, to kai gama kiyamul laili ka kai witirin ka kafin alfijir ya fito. Kuma son samu ka ba da gab tsakanin kiyamul lailin ka da fitowar alfijir don ka samu kai ta tasbihi, kai ta istighfari. Kaga wa bil ashari hum yastaghfirun, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, suna qiyamul layli amma wa bil ashari hum yastaghfirun, lokacin sahur ko suna neman gafara ne. Haka ya kamata kai. Amma in baka samu ba, baka yi qiyamul lailin ba har zuwa lokacin, sai kai. In kana sane, kai maza maza kafin alfijir ya fito, ka san minti nawa ne ya rage, kai witirinka, haka ake so. Amma wanda ya yi ta sujjada har alfijir ya kaga zai witirinsa bayan alfijir ya fito. To in kai witirin ma ba alfijir ya fito ba ta ɓaci ba, amma ba haka aka fi so ba.